Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da mu a wannan tasha mai albarka, tashar TMI Hausa TV. A wannan shiri namu na Dausayin Ramadana, wanda muke kawo muku malamai mabambanta domin mu kwasa daga cikin kogunan da Allah ya azurta su da shi na ilimi. A wannan sati muna tare da babban malaminmu, Sheikh Malam Tasi'a, wanda aka fi sani da Alkameruni. Malam, barka da zuwa.
Barkan ka dai, Malam Hassan.
Ya lamura, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Malam, muna da wasu 'yan tambayoyi da muke so mu samu amsar su daga gare ka. Tambaya ta farko, mai tambayar yake cewa me ya kamata mu yi a cikin wannan kwanaki na goman ƙarshe na Ramadana?
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Malam Hassan, dangane da wannan tambayar, me ya kamata mu yi a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana? Ya kamata in fara wannan amsar da wato wani muƙaddima. Wato malamai sun wani bincike suka ce da a ce mutum zai rayu shekara 62 a duniya. Da mutum zai rayu shekara nawa?
62.
62 a duniya. Saboda likitoci suka ce idan mutum yana so ya samu lafiya da ƙwari a jikinsa, to ya kamata a kullum ya dinga baccin hawa 8. To malamai suka ce da a ce mutum zai rayu shekara 62 a duniya, yana bin wannan shawari na likitoci, kullum yana baccin hawa 8 a yini, to tsawon shekara 62 ɗin da za a yi lissafi, za ga cewa ya yi bacci ne na shekara 21. Saboda hawa 8 tsawon shekara 62 shekara 21 ne. Kaga da mutum zai rayu shekara 62 a duniya, kullum yana baccin hawa 8, to ya yi baccin shekara 21. Sannan bincike ya nuna cewa mafi yawan mutane zirga-zirgar su na yau da kullum, haura gangaro da shugulgulin da mutane suke, mafi yawan mutane suna kashe hawa 8 ne a wajen zirga-zirgar su. To kaga da mutum zai rayu shekara 62 a duniya, zirga-zirgansa da haura gangaro da shugulgulinsa zai ci masa shekara 21. To kuma abu ne sananne a wajenmu, mutum baya balaga ya fara ibadar Ubangiji alkalami ya hau kansa sai ya yi shekara nawa? Sai shekara 13.
18, na'am.
Yawwa, mu ce ma 13, mu ɗauki mafi karanci. Ina fata ka gane. Amma kafin nan fa wasanni ne na yaranta mutum yake yi.
Ƙwarai da gaske.
To kaga idan muka ɗauki shekara 21 da mutum ya yana bacci a cikin shekara 62, shekara 21 yana bacci, shekara 21
yana shagulgula, yana
shugulgulinsa na yau da kullum. Jamil. Shekara 13 kuma na yaranta.
Na yaranta.
Idan muka haɗa shekara nawa?
55.
Biyar. Shekara 55. Kaga a cikin shekara 62 saura nawa? Saura shekaru 7 kacal.
Shekara 7.
To kaga shekaru 7 ɗin nan, Malam Hassan, ba duka mutum ya gama su wajen ibadar Ubangiji ba. Saboda akwai wanda yake bacci sama da awa 8.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma akwai wanda shugulgulinsa na ci masa sama da awa 8. Ina fata ka gane. Kai dai han takaita maka, Malam Hassan. Da a ce mutum zai rayu shekara 62 a duniya, a yi lissafin adadin shekarun da ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi idan an samu ne, idan ya yi ibada da yawa ne, sai a samu mutum ya bauta wa Allah shekara 1 kacal. Wani kuma za ka samu wata 6 kacal ya bauta wa Allah cikin shekara 62.
Duk wannan tarin shekarun.
Duk wannan shekarun ya tafi ne a bacci da shugulguli da wasanni da sauransu. Ibadar Ubangiji bai wuce wata 6, in yi yawa shekara 1 ko wata 8 ba. To don Allah, Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka domin ka bauta masa. Allah ta'ala ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce bai halicci mutum da ɗan adam ba, sai bai halicci ɗan adam da aljan ba sai don bauta.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Yanzu mutum ya tafi gaban Ubangiji, Allah ta'ala ce na halicce ka don ka bauta mini, amma shekaru nawa ka bauta mini? Rayuwar da kai a duniya shekara 60 ko abu makamancin wannan, sai ka ce ka bauta wa Allah wata 6
Subhanallah.
ko wata 3 ko wata 5. Dan Allah kai wa kanka adalci, wani amsa zaka ba wa Allah mai girma da ɗaukaka? Wala san duba fa mala'iku.
Dare da rana bautar Ubangiji suke yi. Allah Ta'ala ce yusabbihuna laila wa nahara la yafturun. Dare da rana mala'iku bautar Ubangiji suke yi. Kai, ya zo cikin hadisi ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni ara ma la tarawun. Manzon Allah ce ina ganin abin da ku ba kwa gani. Sai ce wa asma'u ma la tasma'un. Manzon Allah ce ina jin abin da ku ba kwa ji. Sai manzon Allah ce aqatis sama wa huqqa laha an ta'it. Manzon Allah ce sama ta yi ƙara. Ai dole ta yi ƙara, ya cancanta da sama ta yi ƙara. Saboda me? Saboda mala'iku sun cika ta maƙil. Sai manzon Allah ce ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu lillahi sajida.
Ya Rab, ya Rab.
Manzon Allah ya ce ba gurin da zaka sa yatsunka guda huɗu haka a sama face zaka samu mala'ika ne ya faɗi wa Allah Ta'ala sujada.
Ya Rab.
A wani ruwaya manzon Allah ya ce illa wa malakun qa'imun aw raki'un aw sajidun. Manzon Allah ya ce wato a sama ba gurin da zaka sanya yatsunka guda huɗu haka face zaka ga wani mala'ika yana tsaye yana bautar Ubangiji, wani kuma ya ruku'i, wani kuma ya sujada. Dare da rana bautar Ubangiji suke su mala'iku. Amma idan aka yi tashin alkiyama, me mala'iku za su ce? Za su ce wa Allah subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma abadnaka haqqa ibadatik. Ce ya Allah, ba mu bauta maka yadda ya dace da mu bauta maka ba, ba mu bauta maka yadda ka cancanci bauta ba. Kaga fa duk rayuwansu bautar Ubangiji ne, dare da rana, la yafturun. To kai, Allah Ta'ala ce ya halicce ka domin ka bauta masa. Ka ji fa mala'iku da suka gama rayuwarsu wajen bautar Ubangiji, amma ran tashar kiyama suna ba wa Allah haƙuri, suna cewa ya Allah, ba mu bauta ma yadda ya kamata mu bauta maka ba. To kai ma Allah Ta'ala ce ya halicce ka don bauta, sai ka je masa ka rayu shekara 60 ko abu makamancin wannan, ka ce ka bauta masa wata 3 ko wata 6. Don Allah kai wa kanka adalci. To Allah cikin rahamarsa da baiwansa, to sai Allah Ta'ala ya ba mu wasu garaɓasa wanda za mu riski waɗannan shekarun da suke shuɗe mana ba a cikin bautarsa ba. Daga cikin waɗannan garaɓasar da Allah Ta'ala ya ba mu, daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr nan kuma khairun min alfi shahar, wato ya fi watanni 1000 alheri. Ma'ana han takaita maka, bawan Allah, da a ce za ka bauta wa Allah mai girma da ɗaukaka a cikin daren Lailatul Qadri, to fa za a rubuta maka lada kamar kayi shekara 80 da ‘yan kai, baka ci, baka sha, baka bacci, baka komai sai bautar Ubangiji. Shekaru 80 da ‘yan kai idan ka tsaya kai ibadan dare ɗaya kacal.
Sannan wannan garaɓasa ce mai girma.
A ƙwarai da gaske. A sannan kuma da mutum zai ba da sadaka a cikin wannan dare na Lailatul Qadri, haka fa za a rubuta masa lada kamar ya yi shekara 80 da ‘yan kai, wata 1000 kenan, shekara 80 da ‘yan kai ya yi yana ba da sadaka, ba ci, ba sha, ba bacci, ba komai face sadaka yake bayarwa. Mana duk aikin alherin da mutum ya a wannan daren, to za a ninka masa kamar ya yi shekara wato 80 da ‘yan kai yana wannan ibadar. Wallahi Malam Hassan, akwai wanda zai rayu shekara 60 ko kuma shekara 50 ko abu makamancin wannan, ko shekara 30, amma ya je lahira a cikin takardansa sai ya ga an rubuta masa ya yi shekara 1000 ba abin da yake face ibadar Ubangiji.
Ya Allah.
Sai ga an rubuta masa shekara 1500 ba abin da yake face ibadar Ubangiji. Ko kuma ya ga an rubuta masa shekara 2000 ba abin da ya face ibadar Ubangiji, alhali bai rayu a duniya ba face shekara 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko 70 ko abu makamancin wannan. Ya aka yi ya samu waɗannan shekaru na ibadar Ubangiji? Saboda ya mayar da hankali ya yi ibada a cikin daren Lailatul Qadr. Kowane watan Ramadana sai ya samu wato a ladar ibadar shekara 80. To sai ka ga shekaru masu yawa ya tara su, an rubuta littafinsa ba abin da yake face ibadar Ubangiji. To kaga wannan falala ne mai girma wanda bai kamata mu yi sakaci ba.
Ƙwarai da gaske.
Wato ɗaya daga cikin magabata, ka ji abin da yake faɗa. Yake cewa wallahi da a ce wannan dare na Lailatul Qadri a cikin shekara aka ce mu nema, ya ce wallahi shekara guda ba zan yi bacci ba, zan dage da ibada, ya ce wallahi sai na riski wannan daren. Yace shekara guda da zai tsaya sai ya samu wannan daren. To ƴan uwa, mu tuna fa, Allah mai girma da ɗaukaka ya mana sauƙi, ba a shekara aka ce mu nemi wannan daren ba. Ai mana sauƙi, aka ce a wata ɗaya ne, watan Ramadana.
Watan Ramadana ɗin ma sai aka sake mana sauƙi, aka ce a goman ƙarshe.
A dare ɗaya.
Yau aka ce dare ɗaya, amma mu nemi a goman ƙarshe. To amma sai ga a goman ƙarshe ɗin nan mutane da yawa suna sakaci, ba su mayar da hankali wajen ibadar Ubangiji domin samun wannan dare mai albarka. Dan Allah in waƙa da fa mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan gatan Allah, wanda duk halittun Allah babu mai darajarsa. Amma manzon Allah fa idan goman ƙarshe na Ramadan ya shiga, kamar da Nana Aisha ta faɗa, ta ce shadda mai izara, manzon Allah kan yi ɗammara. Kaga wannan kinaya ne na me? Na ƙoƙari. Manzon Allah kan yi ɗammara yi wajen ƙoƙari na ibadar Ubangiji. Wa aiqaza ahlahu, manzon Allah yakan tada iyalinsa gabaki ɗaya, ce a tashi a ta ibadar Ubangiji. Wa ahya lailahu, manzon Allah kan raye darensa ne gabaki ɗaya goman ƙarshen nan, ba abin da yake face ibadar Ubangiji. Kai, daga ƙarshe ma manzon Allah kan sallami duniya ne gabaki ɗaya, manzon Allah ya je shiga itikafi, ba ruwansa da duniya, ya dukufa a masallaci yana itikafi, ba abin da yake face ibadar Ubangiji. Idan manzon Allah ɗan gatan Allah yana wannan ƙoƙarin a cikin goman ƙarshe na watan Ramadana, ni da kan da zunubai suka yi mana yawa, ni da kan da sakacinmu suka yi yawa, me yasa ba za mu dage a cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe domin wato samun wato wannan falala na daren Lailatul Qadr ba? Wato abin da ya kamata mu a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe shine mu take damtse, mu yi ɗan mara kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi domin raya dararrakin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana.
Sheikh, jazakumullahu khairan.
Amin wa iyyakum.
Wato wasu fa'idoji da na ji kana faɗa, sai na ji cewa to fa ba dan irin su daren Lailatul Qadr da Ubangiji ya sanya wa bayi ba, to da ba za a kai labari.
A ƙwarai da gaske, Malam Hassan.
Ba za a
kai labari ba. Mun da Allah zai tsayar da mu ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, shekaru nawa ka bauta min, me za mu ce wa Allah?
Gaskiya ne.